Eto, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. A yau zama muka yi, wato ranar Asabar, 5 ga watan Arrabi'u Thani, 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da ainihin yau nawa ne ga wata? 27 ga watan Satumba. Mun zauna a nan ofishin sakataren gwamnatin jiha ƙarƙashin ƙaramin kwamiti da kwamitin shura na Kano ainihin ta kira saboda wannan matsala. To, tambaya ta kuke akan me kenan? Kuna son ku ji me aka tattauna ne? To, abinda zan ce da ku, ba ina maganan nan ko da yawun ita shura ba ne ko ƙaramin kwamiti, don ba wakilta na aka yi in yi bayani ba. Kawai dai na fahimci tun da dai akwai buƙatar a ji wani abu kuma kun tambaye ni, kuma ni mai ruwa ne har da tsaki cikin al'amarin, to babu laifi a matsayin ku na 'yan jarida na gaya muku ɗan abin da ya faru, kuma ba wani abu na kauce na ƙa'ida ba. Shi ƙaramin kwamiti da aka kafa mu jiya, kwamiti ne na mutum, in ban mance ba, mutum 9 zuwa 10 ko 11. Ku je ku duba waɗannan ƙorafe-ƙorafen. Ƙorafe-ƙorafe ne ɗai-ɗai-ɗai har guda misali huɗu. An gane ko ka ce guda biyar. Duk guda huɗun suna tuhumar Malam Lawal da cewa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ɓatanci ga Annabi, a'udhu billah. Sannan akwai kuma ainihin wato takarda ɗaya wanda yake ta ainihin raddi kan wannan ƙorafin da gangamin malaman sunna, kamar yadda takardar ta nuna, suke cewa duk abin da aka faɗa ɗin yayi bai yi ba. To, me wani aiki aka ba mu? Mu ba cewa aka yi mai hukunci ba. Kawai ku je ku bi duk ƙorafe-ƙorafen ɗaya bayan ɗaya, daki-daki, ƙafa-ƙafa, kwabo-kwabo, ficika-ficika, ku tattaro, ku tsatsefe, ku yi musu rambul, ku kawo babban ainihin gida. Aikinmu kenan. In ba haka ba, ina da ra'ayi ko masu ƙorafi suna da ra'ayinsu, duk ba za mu kawo wannan ba. A'a, ku tattara abin da aka faɗa na zargin. To haka muka yi wa takardun filla-filla, muka fitar da su, kuma mai girma sakataren ƙaramin kwamiti duk ya ɗauki komai da komai. Kuma da yardan Allah ya muka ƙare sai mu ce to ga abin da muka gano. Takardun nan mun bi su da masu ƙorafi da masu rusa ƙorafin, illa iyaka shi wanda ake tuhuma sai a kirawo shi bisa ƙa'idar da take cewa wato ainihin almuttahamu bari'un hatta tathbuta idanatuhu. A har kullun shi tuhumamme kubutacce sai an tabbatar da laifin shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma abu ne muhimmin gaske, wato albayyanatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Shi wanda ke ƙara ya tabbatar da haka, za mu kira ta su masu ƙaran ma, to ku ƙara tabbatar mana da zargi kaza da kaza. Duk an sa mana clip ɗin bayanin, duk mun gani me ya faɗa, mun tattara su. Amma ina ƙara jaddada muku, ba muhallin mu mu yanke hukunci ba ne tuku. Mu ga aikin da aka ba mu, kuma abu ne da ya shafi ƙasa ta, gari na, jiha ta, gidanmu. Dole a haɗu a yi ƙoƙari a toshe duk abin da yake ba mai kyau ba. Kano alkhairin ta ya ƙara dawowa, albarkata ta ƙara yawa. Mu yanzu fitinar da ke damun mu, mu daƙile yawan ƙwaya-ƙwaya da ke addaban mu a Kano. Ba ina shiga wani fili ba ne daban. Domin dole ne mu haɗa kai mu yaƙi wannan musiba ta annoban ƙwaya da shaye-shaye, da yara da ba su da aikin yi, da yawan mace-macen aure, ga fitinu iri-iri. To da haka wannan shine aikin da ainihin a taƙaice wannan ƙaramin kwamiti a yau, wanda na gaya maka, kuma muna shiri za mu miƙa ainihin rahoto ga babban gida na shura, kuma a sake kiran mu, a kira wanda ake tuhuma an ce kaza kaza ya kare kanshi. Sannan sai mu zura ido mu ga menene kuma zai biyo baya. Roƙon Allah muke cikin rahamashi da taimakon shi da tausayin shi da agajin shi da tanyon shi ya ƙara ma Kano albarka, Najeriya albarka, ƙasashen musulmi albarka. Rashin tsaro Allah ya kore mana shi, yunwa Allah ya kore mana ita, rashin aiki Allah ya mana, duk wata fitina da talaulautuwa Allah ya kawo mana ainihin magani akai. A taƙaice, a dunkule, a core, a mulmule wuri guda, abin da zan gaya muku kenan.